Akramakallahu, yau ita ce rana ta biyu na zaman juyayin shahadar Said Sharif Fatu da ɗan uwansa Said Sharif Nafsu Zakiya, kuma 'ya'ya ga marigayi Sharif Rabiu Usman Baba. Kana ɗaya daga cikin wanda wannan haɗari ya afka da su, kuma wani ƙarin daɗawa shine kana cikin jirgin ruwan da shi Sharif Fatu da ɗan uwansa yake ciki. Ya abin ya faru?
Farko dai muna cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Farko dai muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaddarar da Allah ya kawo mana. Alhamdulillah, mun gode ma Allah. Abin da ya faru, mun dawo wasu garuruwa, mun zo mun kwana a Salka. Bayan mun kwana a Salka, mun fito daga wani gari Tungan Bature. Mun dawo Salka da safe. Muka huta nan zuwa ƙarfe 5 na yamma, sai muka kama hanya muka shiga wancan ƙauyen. Da muka shiga can garin da yamma, muka je muka aje motar mu a bakin wani gari, sannan suka kwashe mu a mashin suka kai mu bakin ruwa. Bayan sun kai mu bakin ruwa, suka kawo jiragen ruwa suka tsallaka da mu da kayayyakin da sauransu. Muka shiga, muka je muka yi majalisi, muka yi maulidi, muka kwana. To safe ta yi muka taso, muka zo bakin, aka kwaso mu a mashin aka kawo mu bakin ruwa ɗin. To mu, ni da Halifa ma mun riga su fitowa ma. Muka zo bakin ruwa muka zauna muna ta fira haka, muna ɗan tattauna abubuwa na rayuwa haka. Da yamma mun ƙosa mu je a mana gyara, mu tsallaka ga a mana gyaran mota.
Shi Halifa kenan.
Yau eh, ƴan uwanmu da suka zo sauran yara, sai aka sa kaya a motan jirgin farko da mutum biyu, da Suleiman da Halifa.
Suka shiga kenan ciki.
Eh, aka tafi da su suka kama gaba. Mu kuma, ni da Nafsu Zakiya da Sharif Fatu, akwai Halifa Piano, sai Abubakar ɗan Sarina Kwantagora, sai ni, sai Sharif Maulaya. Sai a cikin mutanen garin wanda suka yi mana gayyata akwai mutum ɗaya shi ma haka.
Na'am, a taƙaice ku nawa ne a cikin jirgin kenan?
Mu kamar mu bakwai kenan.
Mutum bakwai ne kenan.
Yau eh. Kaga ni ɗaya, Sharif Fatu biyu, Nafsu Zakiya uku, Halifa Piano huɗu, sai ɗan Sarina, Abubakar ɗan Sarina biyar, sai Maulaya shida, sai wannan wanda suke riƙe da mu a yake ya rako mu mutanen garin.
Shi ɗan garin ne kenan?
Ɗan garin ne. Sai matuƙin jirgin. To muna tafiya bai wuci minti 5 da fara tafiyan ba zuwa 6. To sai iska na ɗan kaɗawa haka. To sai aka ce, sai wanda suke waje suna ce mashi ya bi ta bayan wata itaciya a ruwan. Ya zaga.
Ma'ana wanda suke daga wajen suna iya muku magana har
ku ji kenan. Suna iya mana magana, eh. Na ce maka bai wuci minti 5 da fara tafiya ba. To muna zagawa, wannan zagawan da za a yi na ya juya wajen kwanan zagawan, sai iskan ya ɗan cigaba da kaɗawa haka. To shi Nafsu Zakiya sai ya ce kaga ruwa ya fara zuwa, bari ya ɗan yana ɗan kwasar ruwa yana zubarwa. Ya sa wayoyin shi a aljihu, to kafin ka ce kwabo kurum mun ga jirgin ne ya juya da mu kurum.
Gaba ɗaya.
Eh, to juyawan da ya yi da mu, to su na nesa akwai masu kwale-kwale, su ma sai suka kawo mana ɗauki. Wajen mu kwale-kwale biyar suka kawo mana ɗauki. To su mu dai mun farka ne mun gan mu a ruwan nan. To ruwan da muka shiga ɗin nan.
Ma'ana kamar lokacin da jirgin ya kife, kun ga kun san da kifewarsa. Amma duk wani abu da ya faru bayan wannan, farkawa kuka yi kuka gan ku.
Farka muka gan mu a ruwa, ni dai ina magana a kaina.
Na'am.
Da na farka na ganni a cikin ruwa tsundum, ne ƙasa ne ƙasa, ban san kai ƙasa ba. Ina inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da Allah ya ɗago da ni na farko, sai aka ƙara danna ƙasa.
Na'am.
To a ƙasan ne sai na riƙe hannun, akwai wani mutumin ɗan garin da na ce maka ya rako mu.
Na'am.
To sai na riƙe hannun shi haka. To ina ruwan nan sai ya buge hannuna. Sai na ƙara yin ƙasa. Ɗago da na yi ina kusa da shi, shine sai na riƙe wandon shi haka.
Na'am.
To da na riƙe wandon nashi nan, na riƙe gamgam na ƙi sakin shi. Sai muka ɗago, sai muka ƙara yin ƙasa.
Eh, duk da kai da shi kenan.
Eh, ina tuna ina la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ina to ɗago da muka ƙara yi nan. To shi akwai Abubakar Sani ɗan Kwantagora ɗin. Shine shi ma sai ya riƙe shi ma haka. To muka riƙe shi, sai to ɗago da muka ƙara yi, sai ya ce to yana magana ku biyo mu, mu kuma lokacin muna bakin ruwa muna shan ruwa, ruwa
Eh, na gane.
To.
Ruwa na shiga mana baki nan ya dinga tafiya da mu a haka dai muna ina bin gaɓa yana bi har ya kai bakin gaɓa ya ajiye mu. Da ya ajiye mu bakin gaɓa, ɗan saridan shi ana nan ya faɗi shi ma. Ni kuma mutane suka kama suka fita da ni bakin wajen kwata nan haka, taɓo haka ajiye ni. To sai Allah ya bani ikon ɗago kai, sai ce musu ina Halifa, ina Nafsu Zakiya. Sai aka ce min ai suna ruwan nan. To sai na zabura sai na miƙe. Ina ɗan zubar da ruwa. Zaburar da na miƙe na ce don Allah ku taimake mu a nemo mana Halifa da Nafsu Zakiya. To sai suka ƙara wasu samari kamar mutum 20 sai suka faɗa ruwan su ma.
Ok, a lokacin kenan
suka shiga ruwa. To minti 5 ba a yi ba sai suka ciro da Nafsu Zakiya. Aka fito da Nafsu Zakiya ina kwance dai haka, sai aka ɗan matsa cin shi, ruwa na fitowa bakin shi da hancin shi da kumfa haka. To ba a yi minti 5 da fitowar shi ba ya rasu.
A wajen kenan ya rasu?
A wajen ya rasu. To sai muna ce musu don Allah su taimake mu a dubo mana Halifa. Sai suka ƙara komawa dai aka dinga yanda za a yi, minti 15 ba a ga Halifa ba. Suka ce to yanda za a yi, akwai wasu mutane a can garin, wasu sarakunan ruwa, a je a nemo su. Su suka tsallaka da mashin aka je aka nemo su, ba a gan su ba. To muna nan dai, to akwai mutum uku da ba su haƙura akan neman Halifa ba.
Eh, a wajen kenan.
A wajen suna ciron su to saboda mutanen suke sun gaggaji su ma masu neman su. To an daɗa gaba an daɗa baya ana dai ko da ya wuce, to abin da ya faru kamar nan wajen ne, to kamar wajen gate ɗin nan, ashe shi Halifa na nan wajen.
Ok, amma yana ƙasa
kenan. Yana ƙasa, ba a san inda yake ba. To mutum ɗaya da ya ƙi, mutum uku da suka ƙi haƙura, to a cikin sai mutum ɗaya Allah ya taimake shi yana ƙasa sai ya ɗan Halifa. Ce to ga ya ga Halifa, ya taho da shi ana fito da shi. To ana fito da shi aka fara matsa cin shi da bakin shi, cin shi da ruwa na fitowa bakin shi da sauransu haka. Sai wasu mutanen garin su ce to tunda ya zama haka, to a yi wuf a yi sauri a je a fito da a nemo mutanen wa'innan ɗin saboda su ma za su iya ba da gudunmawar da za su ba da.
Kamar likitoci ne ko kuma a'a mutanen gari?
Suna da al'ada irin nasu gargajiyansu na can wanda su in mutum ya faru haka akwai yadda suke yi, ka san kowane gari da al'adansu.
Eh, na fahimta.
Akwai wanda sukan yi yanda za su ba mutum wasu gudunmawa sosai. Tunda abun ka ga da iska a ciki da wasu abubuwa.
Duk na fahimta.
To ba su zo ba haka ma minti 15, kamar rabin awa.
A lokacin da aka fito da shi Halifa, an tsaya tsawon minti 15 ana jiran wanda za su zo su kawo agaji.
Eh. Bayan an gama matsa mashi cin shi ya fito.
Na'am.
To na ga to muna neman, yana neman taimakon gaggawa. Ya ce a ɗauko motar mutum da tana gyara.
Na'am.
An ɗauka a je a kira wani mota ba shi kuma bai dawo ba. To motar mu tana kusa da garin, sai ya ce wani shi ɗan sandan na ce je ya ɗauko motar mu ya zo da ita. A shi Halifa Piano je ya ɗauko motar nan ya zo da ita. To sai na karɓi makullin na ba wani shi Abubakar ɗan sanda muka faɗa da shi kenan wanda aka ciro mutane. Sai na ce da Allah su taimaki mutanen garin su sa Nafsu Zakiya a mota. Suka fara sa Nafsu Zakiya a ciki tunda shi kaga ya rasu. To shi Halifa tunda lokacin bai rasu ba.
Ok, lokacin da aka fito da Halifa shi da ragowar ran
Ya akwai ragowar ranshi tunda yana ɗan motsi amma dai ya jigata ya wahala. Sai aka sa shi a mota a kujerar tsakiya haka. Ya ce mu tafi asibiti. Sai muka kama hanyar zuwa asibiti. To muna fitowa sai masu mashina sun biyo wasu tsallako da mashinan su ta ruwan, an ɗauko su a jirgin an tsallako da su kamar mashina 30 suka biyo mu.
Kamar sun zo ne da zummar taimaka muku
Yawwa, eh. To can kuma mutanen cikin gari su kuma aƙalla mashin kamar 70 ko 100 su kuma suka biyo, suka su ma sun zo su ga ya halin take. To aka muka rankaɗa sama da mashin 150 muka tafi asibitin nan. Suna biye da mu. Muka shiga asibitin nan muka ce to likitan da Allah likita a kori kowa da Allah ya zo ya duba. To ma ce ma neman taimakon gaggawa da Allah ya ɗauko abin gwadawa ya duba shi Halifa.
Na'am, a lokacin kenan.
Yawwa, eh, a mota ya duba shi a mota nan ya gwada shi sai ya kamo hannu na ce mu je. To muka shiga ɗakin.
A lokacin da su wa'annan kuka je asibitin kenan.
Eh, muna asibitin ba.
Na'am.
To sai likitan ya gama gwada shi, ya gwada shi, ya duba shi, ya duba idanun shi da abin, sai ya ce min in zo.
Sai likitan?
Ya ce min in zo.
Eh.
Da na zo muka keɓe sai ya ce min akramakallah wannan ma yanzu ya rasu gaskiya. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai na shiru dai a lokacin na iya dakewa.
Eh.
Tunda mutane sun cika da yawa, To kuma akwai wasu mutane suka ce mana dole sai mun kai su gidan dagaci.
Saboda yanayin da al'umma suke.
An yi wasu rubuce-rubuce da sauransu, an ɗauki hoton su, nace mun ba wani ɗauki hoton su. Ba kuma wani zai mana rubuce, suka mana amana sai dai mu tafi, nace to mu fito mu tafi. To Tunda direban mu ne.
Na'am.
Muna fitowa ga mashina sama da 100 sun biyo mu. Sai nace musu mu yi hanyar Kwantagora kurum. Kai kar direba ya tsaya ko ina sai Kwantagora. Sai muka kamo hanya. To masu sun ɗauka gidan dakaci za mu je. Da suka ga mun wuce sai suna biye da mu. Masu mashinan nan da muka wuto mun tafiyan kamar minti 15 suna biyawa ba can za mu tafi ba. Mun yi hanyar Kwantagora. To shine sai suka biyo mu. Ai nan muka yi sallama da masu mashin, muka ɗaga masa hannu kuma mutum Kwantagora. To da muka yi Kwantagora muka zo suka ce za su ba mu, muna hanya suka kira mu cewa ga ambulance, za su ba mu ambulance.
Na'am.
To ambulance ɗin da suka ba mu, muka zo suka muka ɓata lokaci a nan wajen har dai ƙarfe, mun shigo Kwantagora ƙarfe 1 ne da wani abu, biyu saura dai.
Na'am.
To suka ɓata mana lokaci dai ba su ba mu motar da wuri ba har zuwa ƙarfe 3 ana ta kaiwa da kuma har na yi zuciya ma cewa a koma da gawan mu motar mu, tunda an kwashe su an sa su a wannan ambulance ɗin. Sai na yi hushi na ce ni su ba mu gawan mu kawai yanda muka zo su daga Kwantagora, daga can Sarka zuwa Kwantagora, mu sa su kurin mu kama hanya haka nan. Ai suna ce mana da ƙa'ida, muka ce mu koma me Allah zai taimake mu. Ba haka nan dai suka riƙe mu har zuwa 4 saura.
Na'am.
Sannan suka saitin da mutanen gwamnatin suka sa muka kamo hanya muka zo Mina. To muna zo Mina wajen ƙarfe magariba ne, bayan magariba.
Kuka zo?
Mina.
Na'am.
To a nan Mina kuma muka ɗan ci abinci a Mina, muka ƙara kamo hanya saboda tun safe ba mu ci abinci ba. Muka zo Mina muka ci abinci bayan magariba zuwa isha, muka kamo hanya muka zo muka same su suna su da yake motar mu ta samu ta ci lenan a
Ita mota ta Sharif ce kenan?
Eh, ta ci lenan ɗinta ba birki.
Na'am.
Muka tsaya muka sa lenan a Zangero. To muka ce shi motan gawan su su gaba. Su mara masu juya mana. To mun zo ana masu juye. To nan kuma shi mai gyaran ne sai ya taɓa musu filtar ɗinsu har aka kai bayan isha a ƙarfe 9, 10 ba a nan ba. To 10:30 sai hankali ya tashi, na ce musu to tunda muna ta alƙawari da mutanen Kano, mu gida muke so mu kwana. Su yi haƙuri, sun yi taimako, mun gode. Na sa mutane suka ɗauko mana su a motar, muka cire kujerar motar mu guda biyu.
Na'am.
Muka sa su a cikin mota. Muka ƙara filtan, muka cika tankin namu. Sannan muka kamo hanya wajen 11 muka baro Mina. Mun shigo Kaduna subahi ta yi.
Asuba ta yi.
Ƙarfe 5. To wasu suna cewa mu tsaya sallah, ce musu ba tsaya mu sallah ba, mu kama hanya dai mu tafi. To wannan lokacin sai muka kamo hanya, mun shigo Kano 9 saura muka shigo Kano. Na safe ba.
Abin da muke so mu fahimta shine wannan abun ya faru ne a lokacin dama kuna shirin dawowa garin Kano ne ko kuma a'a kuna son za ku shiga wani waje ne?
Na'am. Idan muka zo
Wannan rasuwar ce ta yanke abin aka dawo Kano?
Muna da babban taro a nan garin Salka ɗin.
Na'am.
A nan cikin garin Salka ɗin a ranar.
Shi ne silar hawan tsallakawa kenan.
A silar hawa tsallaka ai mun je mun yi maulidi mun taso.
Na'am.
Ai da ƙarfe 5 ce muka mun shiga nan garin.
Na'am.
Muka je muka yi maulidin mu muka taso da safe. Za mu dawo nan cikin garin Salka.
Na'am.
Mu huta a mana gyara da al'asar ko da dare kuma mu yi maulidi a garin. Idan muka yi maulidi a garin da dare, da safe ƙarfe 6 mun bar garin yadda muka tsara kenan.
Na'am.
Za mu zo Kwantagora zuwa ƙarfe 10 muna Kwantagora yadda muka tsara kenan. Za mu majalisi a Kwantagora ranar Juma'a kenan, jiya kenan.
Na'am.
Zuwa ƙarfe majalisin awa 1 ko awa 1 da rabi a Kwantagora, sai mu baro Kwantagora. Muna tashi da majalisin Kwantagora mu taso hanya za mu zo Fandogari. To za mu yi maulidi a Fandogari da dare. To da safe kuma za mu dawo Zaria mu maulidi a Zaria kamar ƙarfe 1 zuwa 2 dai.
Na'am.
In muka tashi maulidin ƙarfe 3 yadda muka tsara kenan. Sai mu kama hanya, akwai shugaban hadiman Sharif ɗin Alhaji Amir Katsina, to ranar ne maulidin sa ranar yau kenan Asabar.
Na'am.
To na tashi daga Zaria Katsina za mu wuce. To muka kwana Katsina kuma da safe sai mu dawo Kano. Kaji abin da muka shirya kenan. To shi kuma yanda Allah ya shirya daban.
Gaskiya ne, kana taka Allah yana tasa.
Allah ya tashi ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
A lokacin da aka sanar da rasuwar a cikin Kano, daga wajen ku aka sanar ko kuma a'a wasu ne daga baya suka sanar ba tare?
Lokacin da aka ciro Nafsu Zakiya ya rasu, muka ce to su mutanen Sarki su suka fara zuwa suna turawa a duniya, don mu mun ce mu bari sai mun ga halifa, halin da halifa ke ciki, sannan za mu iya kira mutanen iyayensa mu gaya musu.
Na'am.
To shi akwai shi halifa ɗin ɗan wajen baba yayan su Sharif ne.
Na'am.
Da shi a tafiyan su ne wani suka fara tuwa jirgin su daban suka fara tsallakawa.
Na gane.
To ya kira Babansu da Shirin Bala suka kira baban Alhaji, suka gaya musu cewa ga halin da ake ciki, da Alhaji Ƙarami aka gaya musu. Da aka gaya musu cewa ga halin da ake ciki, to nan ka san harkar media. To sai abu ya sai cika duniya kurum.
Da an yi abu yanzu yanzu ya
To a wannan halin mu kuma hankalin mu na wajen Halifa dai. To nan muka ji kurin labari, sai kira ya kira, duk da mu da ni da wayata da wayan Halifa guda biyu suna ruwan.
Ok, da kayar da su.
Don mun yadda su. Mun yadda su a ruwa.
Akwai wani bidiyo da muka ga ana ta haskawa, suna ana cikin ruwa, wasu suna cewa wannan bidiyon a lokacin da abin ya faru ne, wasu kuma suna cewa to ai bidiyon ya fita guda biyu, wani yana nuna cewar da mace a jiki, wani kuma yana nuna cewar ba ma a lokacin ba ne. Me gaskiyar wannan abu?
Wannan ba wannan ba ne, wancan Lagos ne wannan.
Ok, duk ma ba su da alaka da wannan tafiyar
A ba su da alaƙa da wannan tafiya. Wancan bare ce a Lagos ce. Akwai wata hadimin Sharif ɗin tana maulidi duk shekara kuma ana zuwa. To gidanta ita ma sai an tsallaka ruwa. To wannan shine tafiyan gidanta haka. Kuma akwai wanda aka ganta kuma bidiyon da aka yi da mota a ciki. To shi kuma wannan ɓarayin Wukari ne can wajajen Taraba ne. Eh, ƙwarai kuwa.
To muna godiya, Allah Ubangiji ya ba da haƙurin wannan babban rashi, Allah ya karɓi shahadar sa ya samu a danshin su saboda mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Muhammadu Muktar Zaria.
Na'am.